Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Dan Allah ku dakata. A'a, ya haka? Me haka dan Allah? In kuka kashe safa. A'a. Kamata ya ku kai sa wajen hukuma.
Kin ga biyo Allah barawo ne, barawo ba shi da amfani ga al'umma. An daɗe ana mana sace-sace. Daga kawai ki bar shi mu kashe shi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ku kai sa wajen hukuma, amma ku duba irin ciwon da kuka ji masa haka, dan Allah ku yi haƙuri. Abdul. Na shiga uku. Abdul. Abdul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, da Abdul, dan Allah ku zo mu kai sa asibiti. Abdul.
Zuciya da ruhi.
Sannu. Wai har yanzu dan uwan naka bai dawo ba ne?
Wallahi mama, yanzu ya Abdul bai dawo ba. Hankali na sai tashi yake, gabana sai faɗuwa yake. Ina tunanin kamar wani mummuna abu ya faru da shi.
Ka daina wannan tunanin. Ina ga abin da ya je nema ne bai samu ba tukun. In ya samu zai zo ne.
Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi.
Ina za ka je? Ina za ka je ana maka treatment? Dan Allah ka zo ka koma. Ina za ka je, Abdul?
Maryam mama. Mama Maryam. Maryam mama. Akwai matsala Maryam mama ta.
Me ya faru ne kake ta mama mama? Me ya faru?
Zuciya da ruhi.
Mama ki haƙuri ki banni na fita. Na ji ko ba shi ne na samu, kin ga jikinki yayi tsanani da yawa mama.
Ka yi haƙuri ka daina kuka. Ka gani? Ko da magani ko ba magani. Allah ya sa zan samu sauƙi, zan samu. Ka ji ko? Kuma ko ka rasa ne, ba za ka rasa wanda zai taimake ka ba. Ka daina kuka. Ko da ka rasa ni akwai ɗan uwanka Abdul zai kula da kai. Ga abin da ba zai maka ba, ka yi haƙuri. Ka daina kuka, ka ji? Yi haƙuri.
Zuciya da ruhi.
Haba Abdul, wai me kake ɗaukar alaƙar mu tsakanina da kai ne? Ko kana nufin bayan da darajar da zaka iya gaya min matsalar ka ne?
Haka nake nufi Maryam. Ya kamata ki fahimce ni.
Dakata, babu abin da zaka ce min na fahimce ka. Ko ka san irin abun kunyan da ka ja ma kanka kuwa? Sata fa. Sata fa Abdul.
Maryam, kin sani ba ɓarawo ba ne. Duk abin da ya faru da ni, dole ce ta sa. Dole ce ta sa na aikata.
Dole? Babu wani zancen dole a sata, sai dai idan ka bi son zuciyanka ne.
Maryam mama ta. Mama ta Maryam.
Zuciya da ruhi.
Maganin mama ya ƙare har na tsawon kwana 3, amma ka gagara sanar da ni, ka rasa ta hanyar da za ka samu kuɗi sai ta hanyar sata, Abdul. Me amfanin alaƙata da kai in har ba za ka riƙa sanar da ni matsalar ka ba? Ko kana tunanin bani da 3,000 da zan iya baka a siya wa mama magani ne? Wannan kawaicin naka babu inda zai kai ka, Abdul. Kai dole na ne, mama kuma dolen mu ce. Hakkin kula da lafiyarta ba a kanka kaɗai ya rataya ba, har da ni ma.
Maryam, ba haka nake nufi ba. Ba na so a ce ko da yaushe ina ɗaura miki nauyi ne. Amma dan Allah ki yi haƙuri.
Ka rufe min baki ka ɓata min rai. Ka wuce mu je a saya mata magani, kuma wallahi ka sani in wani abu ya faru da mama wallahi ba zan yafe maka ba.
So da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta bari.
Ko ina ka je ka zauna ne Abdul? Baka zo da wuri ba, ina ka shiga haka?
Wallahi mama, masu shagunan maganin ne yau ba su buɗe da wuri ba. Da ƙyar na samu wani shago ma na je na siyo maganin.
Abdul kenan. Ko dai ba dai shagon maganin ba, ko dai abin sayan maganin ne ba a samu da wuri ba?
Gaskiya kenan na gaya miki mama.
Me ya same ka kuma a goshinka?
Wani mai mashin ne ya bige ni lokacin da ya saya miki magani.
Ka faɗa min gaskiya dai. Wani irin buge ka? Ka gaya min abin da ya faru.
Gaskiyan kenan na gaya miki mama ko? Sannu.
Sannu mama. Sannu.
Kawo min ruwa in sha.
To.
Sannu mama. Kawo mata ruwa.
Bara kawo miki ruwa.
Sannu. Sannu Umma. Sannu. Sannu. Kawo mata ruwan da sauri.
Gashi na. Ɗan ɗaga miki kana ba ta.
Sannu mama.
Umma, Umma da shike sha ruwan mana.
Sannu. Umma sannu.
Umma, ɗaga mu ita dan Allah.
Umma sannu. Sannu.
Mama, sannu, ɗaga mu ita dan Allah ba ɗaga tan ba ta magana.
Sannu mama.
Mama, na la mama, da mama.
Sannu mama. Sannu mama. Sannu.
Salamu alaikum. Mama! Mama!
Sani.
Mama! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama!
Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, zuciya, zuciya. Ruhi. Zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi.
Sani yana ciki yana ta kuka. Nayi na yi in rarrashe sa ya haƙi ya yi shiru. Ka shiga ka same sa ka rarrashe sa domin a samu ama Umma addu'a.
Zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi.
Ya Abdul, mafarki nake ko gaske? Wai da gaske gawan mahaifiyarmu ce na gani a ciki?
Sani. Da gaske ne. Da gaske ne mu rasa Umma har abada. Ba za mu ƙara rayuwa da ita ba a rayuwa.
Ruhi.
Haba mutuwa, ya za ki mun haka? Ki ɗauke min gatana. Kuma kin san Umma ita ce gatana.
Zuciya, zuciya, zuciya. Ruhi. Zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya. So da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi,